Me za a baka?
Yawwa, tuwo nake so miyar kuɓewa.
Tuwo?
Eh, da man shanu.
To.
Ɗan Audu, 'yar yayi ta sauka?
Ta sauka.
Kawo plate ɗaya.
Malam, a bani 'yar yayi.
'Yar yayi? Ta sauka. Yawwa. 'Yar yayi, 'yar yayi.
Malam, ni ma a kawo min 'yar yayin.
'Yar yayi? An gama.
Wai mecece 'yar yayin nan?
Shinkafar Rufaida Rice. Kamfanin Rufaida Yogurt masu yin kayayyakin kwalam da makwalashe suka yi shinkafa 'yar yayi saboda ingancinta da kyawunta ake mata lakabi daga buhu sai tukunya.
Malam, ni ma a kawo 'yar yayi.
'Yar yayi? An gama.
Malam, ya haka?
Ha? Ni ma 'yar yayi zan ci.
Kai. Ya dai?
Mu ma a kawo mana 'yar yayin.
Mu ma a kawo mana 'yar yayi.
'Yar yayi?
'Yar yayi.
'Yar yayi?
'Yar yayi.
'Yar yayi? 'Yar yayi. 'Yar yayi. Sabuwar shinkafar Rufaida Rice ba ta caɓewa, ga daɗi ga kuma auki. Ku dafa kaɗan ta cika tukunya. Ana samun ta a shagunan Rufaida da kuma shagunan sayar da kayayyakin abinci a ko'ina. Domin neman ƙarin bayani a tuntuɓe ma ofishinmu ko kuma lambobin wayoyinmu. Sabuwa 'yar yayi. Rufaida Rice.
Ba farau ba, ba ƙarau ba, ba rijiya. Sai ku yi duba, umma abba, kar ku yi fishi da ni. Ku bar kyarana, ku ɗau zance na, da ni da shi akwai ƙauna, da ni da shi akwai ƙauna.
Nabil. Nabil.
Wai ya aka yi ne?
To ya za yanzu ina ta ma magana kamar baka ji ni ba ma gaba ɗaya. Dama lokacin buga wasa ne yau, nake so ka tashi mu je kan lokaci ya ƙware.
Ni ba zan yi wasa ba, karatu zan yi.
Nabil, ka tashi mu tafi, lokaci yana ƙurewa.
Ba fa inda zan je, ku je kawai.
Ka ga Nabil, tashi za ka je mu je can ka gani. Ina tabbatar maka akwai wani abu da yake faruwa a can.
Ba inda zan iya tashi in je.
Yau ina da tambayoyi ko kuma in ce tambaya. Tambaya ta ita ce gare ku gaba ɗaya ɗaliban wannan class. Tsakanin riba da asara, ina ne ta zai ta faɗa? Gidan riba ko gidan asara? Wa zai bani amsa? Ga dai hannaye sun ɗaga da yawa, amma dole ciki mutum ɗaya zan zaɓa, wanda duk Allah ya sa ya ci yana da tagomashi. Bayan haka kuma lamba za ta iya bashi maki ya zama shine na ɗaya. Wancan mai hular. Ka sashi kayan wani jigum sai haɗa gumi kake yi. Kar ka jawo mana kuma gumin, yawan gumin naka ya jawo mana ambaliya a cikin aji. To, ko bebe ne? Silent background. Keep quiet. Wannan tashi, wannan mai gashi. Me sunanka?
Yawa, Ismail.
Kai wanne yare ne?
Buzu ne.
Bu.
Zu.
Wannan gashin naka. Wannan gashin naka. Zan sa ɗaya daga cikin 'yan kilatin wani ma aski. Ina jin ka, ban amsa.
Yawwa, amsa malam tana faɗa a kowane tsakanin asara da riba.
Ko ina tana faɗawa. Shi ne amsarka. A zan ɗan ba ku dama sau ɗaya ku ɗan yi mashi dariya. Fine. Da yake ta tsohonka ce. Ko ina tana faɗawa. A haka ke so ka sami kyauta? To ka faɗi. Sha-sha-sha mai sha-sha-sha wani wuri. Sai wani haka kake ka ce gadangare. So ke baka ce ka ce wani abu ko? To ba za ka faɗa ba. Wanda ma kaga ai, shi bai ɗaga hannu ba, kuma tunanina yana bani ma kamar shi zai cinye gasar nan. Nabil, tashi ka ce wani abu. Kana da amsa?
Gidan asara.
Ka tabbatar haka amsa take?
Na tabbatar sa.
Ban ji kuma tafi ba. Yawwa! Ni ma bari in bashi na ɗaya kyauta. Wannan na ne na musamman. Abin yana burge ni, musamman Nabil Ishaq inda yake ƙoƙari, kuma hakan sai yake bani tunani na cewar kamar mazan kuna ƙoƙari wajen karatu ko? Duk da a cikin matan da ban ji wadda ta ce ƙala ba ko ta ɗaga hannu. Eh? Sai TikTok.
Rukayya! Rukayya!
Ina jin ka. Ka zo ne kai mun godiya?
A'a, yaushe ne za mu fara karatun?
Karatu kuma?
Eh.
A'a.
Dan Allah Rukayya.
Na ce a'a.
Ku bar yarana, ku ɗau zance na, da ni da shi akwai ƙauna, da ni da shi akwai ƙauna.
Domin gabaki ɗaya darasin nan akan haka yake magana, saboda haka ta kan shi za mu fara.
Salamu alaikum. Kai Nabil. Ka san lokacin wasa ya yi kuma ka zo kawai ka zauna a nan?
Ni yanzu ba wasa zan yi ba, da Allah ku je. Mu ci gaba.
Nabil.
Kuma
Wato saboda ka samu 'yar yarinya ka zo kana neman ka manta da abokanka, haka ake rayuwa?
Ni na ce ku je. Karatu zan yi ko? Ku je ku yi sabgoginku, yanzu karatu zan yi. Mu je mu ci gaba.
Kaga, akwai wani wurin zaman ban da wannan, idan ba za ka damu ba ko za mu je can.
To shikenan mu je.
Ke, kai! Nabil! Nabil! Kai ka ga gayan nan abin da zai mana kenan. Cap ita.
Safina. Safiya. Ke ce kika yi wani kyau haka? Ga wani irin ƙamshi yana tashi.
Eh, lallai ta yi kyau.
To ba komai ba ne sirrin illa sabulai da mayuka masu kyau da kuma turare masu ƙamshin gaske.
Amma ni ma ai dai ina amfani da su. Amma kyau ban yi kyau irin naki haka ba.
To, ai kwa dai kanti ɗaya ne zaki samu irin wannan ingantattun kayayyakin. AZ Exclusive Perfumes and Cosmetic Shop.
AZ Exclusive Perfume and Cosmetic Shop. Tushen Zango Store.
AZ Exclusive Perfumes and Cosmetic Shops. To a wannan ai ba ku mata ba kaɗai, har da mu maza.
Gaskiya ne, ai kwalliya ba ta cika dole na fahimci sai an ziyarci AZ Exclusive Perfumes and Cosmetic Shop.
Kai kuma fa?
Sirrin kyau da kuma ƙamshi.
Eh, saboda ƙamshi, lallai. Tom Ford, Gucci, Savage Originals.
Muna da Medix, sannan muna da Advanced Korean Skin.
The Ordinary, CeraVe.
Kin ga nan na fi jin daɗin karatu ma fa.
Daga yanzu gaskiya a nan za mu dinga yin karatunmu.
Wallahi nan kawai za mu dawo, ya fi shiru nan ba komai ba hayaniya.
Ni ma wurin ya mun.
Yawwa.
Ya za ka zo malam ka kunna mana waƙa muna karatu?
Dama nan gurin an ware shi ne saboda iya ku ku zo ku yi karatu? A wajen nan na kowa ne, ina da right ɗin da zan yi duk abin da na ga dama a nan gurin.
Kuma kawai sai ka zo kunna mana waƙa muna karatu?
A to me zai hana? Tunda an ware waje saboda ɗalibai.
Amma baka san karatu muke ba?
Karatu? Mu haɗu a ɗakin jarabawa shine za ki nuna min kuna karatu.
Kin ga Rukaya, tashi kawai mu je wani wajen.
Wai, yanzu wannan babban gidan a nan dama kake rayuwa? To har ku nawa ne a cikin wannan gidan?
Mu biyu ne kawai ni da babana. Mu biyu ne daga ni sai babana.
Lallai. Amma ka san me? A ƙiyasi na fa ko? Iya ban ɗakin ku kaɗai girman shi gani nake zai zo daidai da gidanmu. Sannan kuma fa a gidanmu ka ga ba ni kaɗai ba ce. Babana, mamana, kakana, kai har da kawuna fa. Sannan ga yaransu. Aƙalla fa za mu kai mu 17.
Wace ce wannan mai surutu haka?
Wallahi kakayar ajin mu ce Rukayya.
To, Rukayya.
Ina yini?
Lafiya lau. Ya ƙoƙari?
Lafiya ƙalau. Alhamdulillah.
To, masha Allah.
Tunda yanzu ka ga ga kaka nan na gaishe da shi, sai mu shiga ciki in gaida Umma ko?
Na, ai Umma ba ta nan. Saboda haka tun yana ƙaraminsa a hannun mai taso har zuwa wannan girman nasa ya ka gani. Ga falo, ku shiga ciki mana, kun ta tsayuwa a nan.
Umma, Abba, kar ku yi fishi da ni. Ku bar kyarana, ku ɗau zance na, da ni da shi akwai ƙauna, da ni da shi akwai ƙauna.
Idan ka haɗa da wannan da wannan shine zai ba da wancan lissafin kamar dai yadda malam ya mana bayani a cikin class. Shi kuma wannan na ƙasan ɗayar wancan ansan ne. Sai kuma na gaba. Shi ma dai na san ka ɗan gane.
Eh, gaskiya ina fahimta.
Dama shi bai da wahala.
Kar ku yi fishi da ni. Ku bar kyarana, ku ɗau zance na, da ni da shi akwai ƙauna, da ni da shi akwai ƙauna.
Ga ubanka nan ya dawo. Shi ka yi masa magana ai ko? Da yake ni ka rena ni. Za ka shigo da mace har cikin gida. Dan kai ka isa. To ni baka isa a idona ba. Tunda uban naka in ya dawo, in shi ya baka izinin cewa ka zo da mace gida, to sai in ji da kai da shi duk in haɗa.
Nabil, lafiya dai da wani abu ne?
Eh.
Idan mahaifinka ya tarar da ni nan akwai damuwa ne?
Eh, amma ba mahaifin na nake ji ba, matarsa na fi ji.
Da ni da shi akwai ƙauna, da ni da shi akwai ƙauna.
Alhamdulillahi, gara da ka zo, ka yi masa magana kai da bakinka, ni da irena ne da ne maganan ma ko kallo na bi ba, saboda ya zo da ‘yar gwal.
Sannu da zuwa.
Kai, ke wace ce ke? Kika shigo min gida, waye ya shigo da ke?
Ai shi ya kamata ya magana Alhaji, ba ita ba.
Kai, wace ce wannan ka kawo min?
'Yar ajin mu ce.
Ba na son kwashe-kwashe. Ba na son biye-biyen da ban shirya masa ba. Haka kawai ka ɗauko 'yar mutane, ba mu san daga ina take ba, mu san waye ubanta ba. Kai, ni da kaina cikin abokaina zan nema maka 'yar mutunci idan ma lokacin ka yayi.
Yawwa, ka je ka auro mana 'yar talaka.
Wadda bata saba ganin haske ba sai fitilar kwai.
Wai guda nawa ma yaron yake, Alhaji? Guda nawa yaron yake da zai ringa kawo mana mata ban ma nan? Sai ki tashi ki tafi, kin zo ki ci arziki. Fita.
Ayi gaba.
Borin kunya ki na banza.
Yar talaka ce fitik. Duba ba su da ta yi.
Wai guda nawa ma yaron yake?
Ni ban ji daɗi
Da har za ka dinga kawo mana mace a gida. Guda nawa ma kake?
Ke.
Ya riƙa a zuci.
Nan ba waje zan yi magana da baba.
Sharri soyayya ce ita ta sa na zazzauce. Ku yi haƙuri da ni bakin rijiya, bakin rijiya. Ba farau ba ko ƙarau ba, bakin rijiya.
Ki haƙuri. Dan Allah. Nasara ba ta samuwa dole sai mutum ya fuskanci ƙalubale.
Amma duk da haka ina so ka san wani abu. Farin cikinka da kuma damuwarka za ka iya faɗa min. Domin yanzu ni da kai mun riga mun zama ɗaya.
Kwata-kwata ban san kamar na mahaifiyata yake ba. Tun ina yaro ƙarami ta rasu. Tun da ta rasu, mahaifina yake ta aure-aure. Kuma dukansu babu wacce nake jin daɗin zama da ita. Dukansu gallazawa rayuwata suke. Don haka ina so in baki haƙuri dangane da abin da babana ya miki. Don Allah ki yi haƙuri.